Cikin shirin namu na Darduma na wannan makon, mun karɓi bakoncin jarumi kuma mai shirya fina-finai a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, Lawal Ahmad, wanda ya shafe shekaru fiye da 20 a masana'antar. Ahmad ne ya shirya tare da fitowa a fim ɗinsa mai nisan zango mai suna Izzar So. Ya ce masana'antar ta sami sauyi matuƙa duba da yadda suka fara a wancan lokaci. Baraka Bashir ce ta tattauna mana da jarumin.
Kai jini na ne. Wadda ta haife ni ita ce ta haife ka.
Sunana Lawal Ahmad, kamar yadda aka sani. Jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood, producer, ma'ana mai shiryawa kenan, kuma sannan shugaban kamfanin Bakori Entertainment. Ni an haife ni a garin Bakori Local Government cikin jihar Katsina a unguwar Tofa. A nan na yi makaranta ta primary, ta tafi secondary zuwa aji uku. Daga baya na samu canjin karatu na gari, wato na taho Kano, inda na samu transfer zuwa Government Day Secondary School da ke garin Kano a Sharaɗa. Na ci gaba daga nan na gama karatuna, sannan na tafi a FCE ta Kano na yi diploma in public admin. Fina-finan da na yi suna da yawa kuma duk ina son su gaskiya. Amma dai a wancan lokacin wanda na fi so shine Taraliya, wanda a duk duniya da shi suka fi sani na, wanda na fito da suna Ahmad a ciki fim ɗin Taraliya, wanda a kamfanin FKD aka shirya shi, Ali Nuhu ne ya ba da umarni. A fina-finan suna da yawa, amma a wannan lokacin kuma kowa ya riga ya san a fim ɗina Izzar So, wanda ni nake ɗaukar nauyi kuma ni nake shugabantar kamfanin da yake ɗaukar wannan nauyin wannan fim ɗin na Izzar So. So gaskiya a wannan lokacin shine blockbuster ɗina. Amma ni duk fim ɗin da na yi kowanne ne gaskiya ina son shi. Dan inda ban yadda ba ba zan yi shi ba. To amma idan na yi kuma na yadda zan yi shi, to haka tsari na yake. Abin da ya sa na shiga masana'antar fim ba wani abu ba ne ba, ni gaskiya da farko sha'awar harkar nake, saboda ni ma'abocin kallon fina-finai ne musamman na Indiya a da. So kuma da na zo na fara kallon fina-finan Hausa sai nake ganin abin yana bani sha'awa. Da na shigo kuma na fara sai na ga ai ba ma iya sha'awa ba ne abin zai zama, ashe business ne, kuma business wanda zaka iya yi ka samu wani abu, ka taimaki kanka, ka taimaki yan uwanka, ka taimaki iyayenka, har ma ka taimaki wasu na ƙasa da kai da sauransu. To sai na riƙe gamgam. Da kuma tun wancan lokacin da muka fara dai har zuwa yanzu, cikin hukuncin Ubangiji gashi inda aka zo, sai dai godiya. Kuma muna yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu dama muka kawo yanzu kuma muke yi kuma ake ta yi da mu. Eh, zai kai shekara 20, 21 zuwa da biyu haka ina wannan masana'anta insha Allah. Eh to, ƙalubale dama in dai ka amsa sunanka musulmi kuma mumini, in dai ka yarda da Allah da ranar tashin alkiyama, ai dole ƙalubale su zo maka. Akwai ƙalubale da dama, amma dai gaskiya ni ban ɗauke su ƙalubale ba, saboda Allah da kansa ya faɗa ya ce idan kun imani da Allah da ranar tashin alkiyama ba zan jarabce ku ba, to zai jarabce ku. Amma ni duk wani ƙalubale da ya zo ba na ɗaukar shi ƙalubale. Kuma ƙalubalen da zan ce dai kawai sai dai bai fi in ce an daɗe ana gwagwarmaya a masana'antar, an daɗe an sha wahala sosai, to amma kuma Allah bai kawo rufin asiri ba sai yanzu. So kin ga za mu iya cewa wani jinkiri ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya mana, wanda kuma ya zama mana alkhairi. Bature yana cewa every disappointment is a blessing. To haka ni ɗauka. Amma ƙalubale ai akwai su dama kala kala, ba ma za su iya faɗuwa ba. Nasarori na shigo masana'antar fim, nasara ta farko shine al'umma. Duk mutumin da ya rasa al'umma to ya rasa abubuwa da dama, saboda al'umma su ne kai, saboda don su muke yi. Na zo na kafa kaina a matsayin career ta na jarumi, kuma ina yi, na kafa kamfani na, na zo na fara fina-finai na da ke kuma kan yi har yanzu. Na establishing ɗin kamfani na da sauransu. Na yi gida, na yi aure, na yi mota, na yi businesses alhamdulillah da sauran abubuwa, a lot of abubuwa gaskiya. So a wannan suna ɗaya daga cikin nasarorin da na samu a cikin wannan masana'antar, kuma muna kan nasara cikin hukuncin Ubangiji. A magana gaskiya, ko ban kai ƙololuwa ba ko yanzu, alhamdulillah gaskiya na samu a lot of abin da nake dan a cikin kashi 100 abin da na samu, na samu 90 to 90 something abin da nake buƙata, kuma alhamdulillah. Na farko dai yin fim a can da tare da 'yan kudu zuwa yake gaskiya. Ga kamar su Ali lokaci ne da su ma ake gayyata su a can. Kuma idan an gayyace mu, insha Allahu mu a shirye muke domin mu je. Sannan magana ta 'yan downloading da kika magana ƙalubale, ko da akwai shi bai kai na da ba. Tunda yanzu mu dai kamar ni dai yanzu na gyara layi na tare da 'yan download ɗin da suke siyan fim ɗina Izzar So. Saboda haka kawai abin da yake faruwa shine in dai kai tsari mai kyau, to babu wani ƙalubale da zaka wannan. In dai kana da tsari mai kyau kuma kana da waɗanda zaka baya ma fim ɗinka domin su tallata maka ko kuma su downloading, to gaskiya bana jin akwai wata matsala gaskiya. Gaskiya ba wani tallafi da muke samu daga wurin gwamnati. Mu muke hoɓɓasa mu je mu yi kai gwauro mu kai muri mu samu jarin mu mu rinƙa yi. Magana ta gaskiya ba wani abin da gwamnati take taimaka mana. Sai dai ma mu ne muke taimaka ma gwamnati, saboda ni yanzu a ƙarƙashi na ina da sama da mutum 100 wanda suke ƙarƙashi na. Kin ga ko na taimaki gwamnati. Ali Nuhu haka, Mai Shadda haka, a Sani Danja, Yakubu Muhammad, su Adam A. Zango. Duk wani jarumi da kika ga ya zama famous wanda ake sani yana da yara da dama wanda yake bawa ayyuka wanda za su iya dogaro da kansu kuma su riƙe. Kin ga mu muka taimaki gwamnati, mu gwamnati ba wani taimakon da take mana.